Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin darasi na uku, wato haƙƙoƙin mace akan mijinta. Darasi na uku. Mutum ya tufatar da matarsa a lokacin da ya dace gwargwadon halinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka tufatar da ita a lokacin da ka tufatar da kanka. Duk lokacin da ka yi wa kanka wani sabon kaya, yana da kyau a ce matarka ita ma ka yi mata. Idan mun duba wannan rayuwar tamu yau, mutum nawa ne suke ɗinka wa kansu sabbin kaya sama da biyar ko in ce 10 ma, amma ba sa ɗinka ma matansu ko da guda ɗaya. Wallahi da kunne na na ji wani mutum ya ce idan ka ga matarsa tana saye da sabbin kaya, ita ta san inda ta je ta samo su, shi ba ruwansa. Kenan ka ga wannan abin da yake bai dace ba. Yanzu to idan ta je ta haɗu da wasu maza a waje suka yi mata fa, to kai ya za ka ce? Ka ga wannan duk bai dace ba. Yana da kyau a riƙa baiwa matan aure kulawa, ka riƙa baiwa matarka kulawa. Idan kuma baka da sani, ya kamata ka je ka nemi sani akan aure. Ku yi haƙuri masu aure. Saƙon Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mu in mun ja ba ma wasa da shi, in mun tabbatar da ingancinsa, mun tabbatar da abin nan da muka ja da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Manzon Allah ya ce ne ko bai ce ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.